Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani bidiyo wanda zan nuna muku yadda ake buɗe account na bet, wato betting. Shine abin da ke faruwa idan mutane suna da coupon na betting, sai ya zamana wannan betting coupon ɗin zai expire, su ba su amfana da shi ba. Musamman wannan abin da ya gabata na football cup ɗin nan, za a baka na airtime, za a baka na betting, za a baka na TV, za a baka na data. Wannan coupon ɗin guda huɗu su ne suke yawo a kan wannan promo ɗin da ya gabata. To, misali yanzu kana da wannan betting coupon ɗin, za ka ga guda 30, guda 10, guda 30, guda 10. To baka san yadda za ka yi amfani da shi ba. Ka je ka yi amfani da na airtime, amma ga na betting yana so ya lalace har ya expire ba ka yi aiki da shi ba. To sai ka buɗe account na betting. Idan ka tura kuɗinka sai ka je ka cire. To zan nuna muku yadda ake cire kuɗin da yadda za ka yi ka buɗe account ɗin da farko. Misali yanzu idan kana da account ɗin, kafin in je nuna yadda za a buɗe account ɗin, bari in nuna ma yadda za ka yi ka tura kuɗin a cikin betting ɗinka. Yanzu application ɗinka ne wannan na PalmPay. Ga inda aka rubuta betting nan. Kana da coupon na betting. Ga shi an sa betting. Sai ka zo ka danna kan shi betting ɗin. Yawwa, to kun gani yanzu ina da coupon guda ɗaya na betting. Kun gan shi nan guda takwas. Shine coupon ɗina na betting ko? To, abin da ya kamata mu yi shine yanzu account ɗin da na ɗan tuttura ma coupon na betting yanzu ya riga ya cika. To amma da ka zo nan, misali kana zuwa Bank Bet, ni da shi nake amfani. Amma idan kana da wani bet account, ga Bet Naija nan, ga Bank Bet, ga Betway, ga BetKing, ga Bet Bonanza, ga Bet Farm, ga Betway, Bet Wazobia, Mary Bet, Naira Bet, Bet 24, ga su nan Access Bet. To duk wanda dai ka buɗe shi, abu dai almuhim a nan, abin da ke da mahimmanci wanda nake so in nuna muku shine yanda za ka je idan ka tura kuɗin a cikin betting ɗin su fita. Saboda za ka fuskanci matsala bayan ka tura kuɗin su ƙi fita, ka rasa yanda za ka yi. Domin da ka zo ne inda aka ce customer ID, inda aka ce ma customer ID shine za ka zo ka sa lambar wayar da ka buɗe application ɗin. Ka ga dama a wannan account ɗin na betting ɗin, ka ga dama za ka iya buɗewa da lambar ka ta PalmPay. Za ka iya turo kuɗinka a PalmPay, za ka iya tura su a bankin ka. Can idan ka je gun withdraw za su ce ka sa account number. Za ka gani akwai PalmPay, akwai bankuna ga su nan da dama. Za ka iya maido kuɗinka cikin PalmPay. To, yanzu misali wannan coupon ɗin na betting da na sa nan next, yanzu inda da kuɗi a ciki ina sa next haka, kun gani zai wuce. To amma da yake babu kuɗi ba zai wuce ba. Da na sa next, pin ɗina kawai zan sa, kuɗina za su wuce zuwa cikin Bank Bet ɗina. To account ɗin da na yi amfani da shi yau ya kai limit ɗin da ba zai ƙara ɗauka a yau ba, sai kuma ƙarfe 12n dare shine zai ci gaba da ɗaukar kuɗi na betting wanda ake turowa daga PalmPay. To ga nan sun ce Bank Bet is online, is now online. A yanzu tana ta hau kan PalmPay dan saboda da ba ta a cikin PalmPay ɗin nan. To, abin da ke faruwa bayan ka zo ka sa lambar wayar da aka ce customer ID, to customer ID lambar wayar ka za ka iya sa 070 ko ka sa 70 ka cire zeron farko, ko ka sa 234 kamar yadda kuka gani a kan nawa wannan gashi nan. A kan nawa wannan ai gashi nan na sa 234. Za ka iya bayan kana turawa idan da yawa ne coupon ɗin ya zamana kana sawa da 070 sai ka ga ya dakata. To sai ka sa, sai ka cire zeron farko, sai ka ci gaba da sa 703457 waye 414. Za ka iya haka. Ko kuma ka samu ka cire wannan bayan kana iya kana turawa da wancan zeron da ka cire shi ma ya ƙara fita, sai ka dawo ka sa 234, sai ka sa 70 waye waye lambar wayar ka dai, ba wai lamba ta na ce ka sa ba, a'a lambar wayar da kai abun shine za ka sa. Shine abin da ke faruwa a shi wannan account na betting. Yauwa, shine abin da ke faruwa. Abin da ya kamata dama mu sani kenan akan wannan betting ɗin. To yanzu sai mu tsallaka mu tafi cikin account ɗin betting. Misali yanzu wannan lamba ita ce wadda na gama turo kuɗi a kanta. Ita na sa na gama turo mata kuɗi a kanta. Idan za ka buɗe abun nan ɗin application ɗin, kawai da ka zo ka yi searching nan ka sa Bank Bet a cikin Chrome ɗinka. Misali, ai ga Chrome nan. Ga Chrome nan. Wannan abun shine Chrome. Da ka zo kan Chrome kawai kana zuwa haka. Misali kana yin searching gurin searching, da ka yi searching Bank Bet za ka ga sun nuno maka ita. Za ka ga sun nuna ma login da buɗe account. Misali dai idan baka iya ba, za ka iya tambayar wani ya ake buɗe shi, sai ya buɗe maka. Da ka turo kuɗinka za ka ga sun sama balance NGN, wato na Najeriya kenan kuɗinka. To idan ka gama turo kuɗin kana so za ka yi withdrawing ɗin kuɗinka, sai ka zo daidai home. Ka ga home nan, home. Da ka zo kan home, to sai ka zo ka taɓa kan home ɗin nan. Ga shi nan na taɓa kan home. Idan ka gama turo kuɗinka, kuma in kana so kuɗinka ko da ka ɗan daɗe kana yi, kana so kuɗinka su riƙa fita nan da nan da wuri. To da ka zo kan home ɗin nan sai ka zo nan. Ga wata 'yar alama nan. Wannan nan ₦2.15, nan ₦2.85, nan ₦2.13, nan ₦3, nan ₦3.30. To sai ka taɓa kan guda ɗaya cikin wannan abubuwan. Da ka zo nan misali, hannuna da lema ne yasa bidiyon na abun nan. Yauwa, da ka zo daidai nan guraren, kun gan shi nan, nan inda aka ce bet place, bayan ka taɓa wancan ɗin sai ka zo ka taɓa bet place, sai ka yi haka. Sai ka sa continue kawai, ka taɓa kan continue. To kana gama taɓa kan continue sai ka zo daidai nan inda aka ce my bets. Ga shi nan, nan my bets. Kana taɓa shi haka. Yauwa, sai ka zo ka ce cash out. Za ka fidda kuɗinka kenan tunda kai ba betting za ka yi ba. Ba za ka shiga wannan betting ɗin da suke yi ba mutum ya jira har wani sakamako ya fito ba, a'a. Kawai za ka zo kai ka yi ne saboda ka cire kuɗinka. Sai ka cash out. Idan kai cash out ɗin kuɗinka sai ka zo ka sa confirm. Ka zo ka taɓa nan daidai kan confirm ɗin nan. Ga nan sai ka jira zai nuno ma alamar sakan, sai yayi sakan 6. Ga shi nan yauwa, to ya ma gama, ya ce cash out succeed. Wato ya gama fita, kuɗinka sun koma nan. To kun gani yanzu da na je na taɓa wannan, kun ga yanzu kuɗina abun da suka dawo. Sun komo ₦8,800 da naira 15. Shine kuɗina abin da ya ragu a cikin account ɗina. To sai kuma ka zo nan withdraw, ka tabbatar yin farko sai ka yi wancan idan shine farkon buɗe account ɗinka. Sai ka zo nan ga withdrawing nan, sai ka taɓa kan withdraw bayan ka yi cash out. To a da nan za ku ga yanzu sun ce maka za su ɗauki ₦5 ne duk kan ₦100. Duk ₦100 ₦5 za su caje ka. Dan da ₦1.50 suke ɗauka, bai ma kai ₦2 ba. Lokaci ɗaya suka maida shi ₦5. Ga shi nan yanzu ₦5 ne za su ɗauka a duk ₦100. Misali bara mu gwada ku gani ma za su nuna mana abun da za su caza. Ga shi nan. Kun gani? Sun nuna mana za su transaction fee ₦5 za su ɗauka. A da kenan bai kai haka ba gaskiya. To ni kuma yanzu tun da duka kuɗina nake so zan kwashe, abin da ya kamata in yi in na zo withdraw sai in rubuta amount ɗin da nake so in yi withdrawing. Idan na sa ₦8,800 da naira 15. Ga shi nan za su nuno mini wannan withdraw, ga withdraw daidai nan, sai in taɓa kan withdraw. Kun gani? Saboda sun ƙara kuɗin gaskiya yanzu. Za su caje ni ₦400 da naira 18. Naira biyar biyar za ka lissafa a kan wannan kuɗin, duk ₦100 abin da za a cira kenan. To idan na zo na sa withdraw, ina da wani account na Kuda Bank ciki zan tura kuɗin. In ma new account ne za ka iya kai adding. Kai farkon zuwa za su sa ma ka sa account ɗin da kake so ka fidda kuɗin. Za su nuno maka cewa za su riƙa tura kuɗin ne a account ɗin da ke wannan sunan da ka sa duk sanda ka yi cash out ɗin kuɗinka. Ka ga dama idan da na wani kake amfani, amma dai ka sa ma na PalmPay ɗinka zai ma fi maka sauƙi. In kuma account ɗinka guda biyu ne dai ko ma guda nawa ne ko uku ne, to kai ka san dai yanda ya kamata ka yi. Shine abin da ya kamata. Da na sa withdraw ina taɓa kan nan, kun gani ga confirming. Da na sa confirm, to kun ga yanzu kuɗina sun riga sun ce your withdrawal request was submitted successfully. Successfully ko it is now waiting for confirmation. You can check the withdrawal record in a short while.
Sai in sa OK. To, kuɗina ma in ba sa'a ba, yanzu kun ga sun nuna mun pending. Ga pending nan, kuɗin wato suna kan hanya, ba su kai ga shiga cikin account ɗina ba. Sai in danna. Ga nan pending. Zan iya ma lokacin da zan dawo sun fita. Yauwa, to kun gani ya tashi daga kan pending ya koma successfully. Ya ce successful, wato kuɗin sun fita a kan pending. Amma idan kai withdrawing guda biyu a rana, misali ka tura 5,000 ka cire, ka sa biyar ka cire, to daga nan ka sani idan kai withdraw na uku, kuɗinka za su yi pending ne, za su iya kwana ma ba su shiga cikin account ɗinka ba. Abin da za ka yi, idan ka withdraw guda biyu a rana, to idan za ka ƙara withdraw na uku, sai ka koma baya ka je gurin nan da na nuna ma alamar ₦2, ₦3, kwabo, ₦3 da kwabo kaza kaza, sai ka ƙara yin wannan bet place ɗin, sai ka cash out, sai ka zo ka withdraw ɗinka. Kun gani yanzu sun ma yi announcing cewa wannan kuɗin har sun shiga cikin wannan Kuda Bank ɗin. Ga su nan nan ₦8,000 da ₦370 da ₦74. Kun ga wannan kuɗi sun riga sun shiga, sun yi announcing, sun sanar da cewa kuɗina sun riga sun shiga. Wannan shine bidiyo da na yi alkawarin zan yi akan yadda mutum zai wannan abu. Don haka sai an jima, mu huta lafiya. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ina roƙo da ka danna alamar subscribing, ka danna ma bidiyo na alamar like. Sai an jima, mu huta lafiya. Kuma duk wani promo da za a yi ana ba da betting coupon ko na sharing ɗin PalmPay badge da ake, wanda ake sa badge, kaga ana sa coupon. Za ka iya samun coupon na betting. Suna ba da 15 15 da 10 da 10 da 15 ne. Za ka iya ka riƙa fidda shi saboda kada ya riƙa expire. Wannan shine abin da za mu tattauna da shi a yau, sai kuma bidiyo na gaba in sha Allahu. Wassalam.